Asalin shiga siyasa dangane da ɗan Shi'a duk inda yake a duniyan nan ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. To in ku wannan ya tabbata ba haramun ba ne, to ashe ja'izi ne ke. To in ja'iz ne, to menene mecece matsaloli, waɗanne matsaloli ne? Idan ja'iz ne, menene abin da zai hana ɗan Shi'an Najeriya shiga cikin siyasar Najeriya, ko ya zama a zaɓe shi, ko kuma shi ya kaɗa ƙuri'a? Tunda ya asalin Shi'anci bai hana mabiyin tafarkin Ahlul Bait shiga siyasa ba. Babu wannan, babu wannan, babu ashe a nassi na Ƙur'ani, babu shi a nassi na hadisi daga manzo ko kuma hadisi daga a'immatu Ahlul Bait. Hatta sira ta tarihin malaman Shi'a ma ba a samu wannan ba. Hatta maganganu irin na su Imam Khomeini ko su Sayyid Khamenei a wannan lokacin, hafizahullah, babu wani guri da suka haramta marja'o'in nan da muke da su, tunda duk wannan Shi'a da ya ɗori ne akan takalidi kafin ma ya zama ko zai zama mai shaidin nan gaba, ya ɗori ne da farko akan takalidi. To babu wata fatawa daga marja'o'in nan da suka haramta shiga siyasa, babu. To shin tunda haka ne, to 'yan Shi'an Najeriya yaya matsayinsu dangane da siyasa? Wanda suke cewa kada a shiga bisa wasu dalilansu, kada a shiga siyasa ko kuma kada a kaɗa ƙuri'a bisa wasu dalilai nasu, wannan dalilan dalilai ne nasu na kansu, na ijtihadin kansu, ko kuma dai suna tsinkaya wani abu ne wanda ba mu da shi a cikin al'amura na Shi'anci, wanda wannan wani abu ne da ahli suna da suke da shi, washi saddu zari'a, wani abu da kake tsammanin can gaba kada ya faru, shine sai tun yanzu sai ka zo ka tafi da wani halal sai ka mai da shi haramun wani lokacin, saboda kana tsammanin wani abu can gaba zai iya faruwa wanda yake na haramci ne, amma ba bai faru ba. Saboda haka tun a yanzu sai a ce halal din ma a kau da shi. To mu ba mu da wannan a cikin al'amura na Shi'anci.